Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi, alhamdulillahi, al'amarin tsaro a ƙasar ta Najeriya fa sai dai mu ce alhamdulillahi, domin tabbas masu dare a halin yanzu dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta fara yi wa 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya ɗauki ɗaiɗai, kama daga kan Halilu Sububu ɗan ƙarami da kuma dai fa babban yaron Bello Turji Kacalla. Hakan ne ya sa masu saurare a halin yanzu dai Bello Turji Kacalla da yaransa suke neman sulhu ido rufe domin ganin cewa an samu an sulhunta, ko da a ce abin zai tsaya iya haka tare kuma da ba a tona musu asiri ba. Shin masu saurare, ku kanku kun fa so a sulhunta? Ku dai masu saurare kun fa so a cigaba da fafatawa tsakanin sojan ƙasar ta Najeriya da kuma dai Bello Turji Kacalla har a kawo ƙarshen ta'addancin. Masu saurare, yanzu muke son wasu rahotannin cewa ma dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya dai sun ƙara samun gagarumin nasarar kama wasu kalar gungun ɓarayi guda uku tare kuma da kama wata mata da laifin aikata sata da kuma dai ƙwacen waya da kuma dai fashi da makami. In tabbas masu saurare kuma sannan dai fa kazalika dai za ku ji yadda wato dai fa jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya dai suka ƙara kama wato dai fa miyagun ƙwayoyi kimanin guda miliyan 14 a yayin da aka shigo da su ta hanyar da bai dace ba. Masu saurare, su ku gyara zama tare kuma da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji wannan labaran namu daki-daki har ƙarshe. Masu saurare, amma kai tsaye dai kamar nan ganin gudanar rahotannin namu, za mu so kuɗin ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko da shi kuma mai barka da ku subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya dai a halin yanzu sun ƙara samun gagarumar nasarar kama wasu kalar miyagun ƙwayoyi kimanin guda miliyan 14 ƙarƙashin masu da wasu daga cikin miyagu da kuma dai 'yan ta'adda da kuma dai haɗin bakin ma'aikata da ake shigo da su ta ɓarauniyar hanya, wato dai smuggling. Tabbas masu saurare, an jima ana yin kalar wannan wato dai fa harƙalloli na shigowa da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta kowace hanyoyi a ƙasar ta Najeriya domin a zo a ringa sayarwa da al'umma ana ba su cuta a halin an san cewa wannan magani ya yi expire. Ana wata dai ga wata dai, masu saurare, rundunar dai fa jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya dai sun ƙara samun gagarumin nasarar kama wasu kalar gungun ɓarayi guda uku tare kuma da kama wata mata guda ɗaya, yayin da masu saurare ita dai wannan mata laifin da ta aikata, wasu rahotanni sun bayyana cewa tana sawa wato dai ana zuwa ana wato dai ana mata ƙwacen wayar al'umma, yayin tabbas masu saurare bayan kuma an ƙwato wannan waya, tabbas masu saurare fa in ta shiga hannunta, to masu saurare, duk kuɗinka da ke cikin account to tabbas fa sai ta yashe ka ko da nawa ne. Da ba masu saurare, wannan baiwar Allah tana da dama, amma sai dai masu saurare fa wannan baiwar ta tabbata amfani ta ba ta hanyar da masu saurare za ta hanyar da za ta ci halak ba, ta ba hanyar haram domin samun abin duniya. Allah kyauta. Su kuma dai wannan gungun ɓarayi guda biyu, masu saurare dai, wato dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya bayan sun kama su dai, masu saurare, an kama su da laifin aikata wato dai fa haura wato dai gidajen mutane tare kuma da yin wato dai fa 'yan sace a layi wanda ba a rasa ba, inda kuma sai a yanzu za su fuskanci hukunci daidai da wanda suka aikata shine nan daidai kamar yadda kundanin wato kamar yadda kundin doka da rada. Masu saurare, daga nan ma kawo ƙarshen labaran namu ta bana yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo wasu har labaran. Masu da mu da lafiya da samu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Allah dai ya sa mu dace, mu huta lafiya.